Me muka koya? Al'ula, abin da muka koya na farko, akwai tafsiru ayatul jinni. Mun ji tafsirin wannan ayan ta suratul jinni, wanda yake annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Sannan athaniya, na biyu, mun ji kaunuhu min ash-shirki. Yana daga cikin shirka neman taimakon aljani din. Aljani ya taimake ka, ya tsare ka daga abubuwan daji, shirka ne, aikin Allah ne yayi. Ko a ofis ɗinka aka ɗauki aikinka aka je aka ba wani yayi, nan da nan za ka harzuka, sai ka fushi ka ce to je yayi in zai iya, saboda kana gani naka ne an je an ba wani. Ko matarka kana gani kai kake aure da ita, ka ba ta umarni, wasu kuma can daban sun ce ga nasu umarnin ya saba naka, ta je ta bi nasu, sai ga kayi fushi. To ashe ma bisa ɗabi'anmu Allah ya ba mu aya cikin jikinmu mu gane girman shirka. Allah bai yafe ta, yana da kishi, aghyar ya siffanta kanshi da wannan, ya fi mu kishi. Duk kishin ɗan adam Allah ya fi shi kishi. Haƙƙin Allah sai ka ɗauka ka je ka ba aljani, Allah yana haushin wannan, sai Allah ya ci girma ya ƙyale ka kai da aljanin ku je ku ƙarata. Kamar yadda ya ce man asharaka ma'i ghairi, duk wanda ya haɗa wani, ya haɗa ni da wani na, to taraktuhu wa shirkahu, sai in ƙyale shi shi da wancan da ya haɗa ni da shi din, sai Allah ya ƙyale mutum. To kuma ba zai yi nasara ba saboda fushin Allah ne ya zo. Don haka haƙoƙin Allah mu tsare mai, kar mu nemi taimakon kowa a abin da ba zai iya ba, sai Allah kawai, sai mu miƙa ma Allah. Ba mai iya tsare ka daga harkar aljani sai Allah, sai ka nemi Allah ya tare ka, shikenan. Kuma gashi ya gaya mana yadda sami. Asalisa, na uku kuma, alistidlal ala zalika bil hadith, li'anna al ulama istadallu bihi ala anna kalimatullahi ghairu makhluqa. Qalu li'anna al-isti'azata bil makhluq shirkun. Istidlalu ala zalika bil hadith, wato istidlali da aka yi akan wannan maganar da muka yi da hadisi, domin malamai li'annal ulama istadallu bihi, suna kafa hujja da wannan hadisin da muka ji yanzu, man nazala manzilan faqala a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Cewa duk wanda ya sauka masauki ya ce ina neman tsarin Allah, ina neman tsari da kalmomi na Allah cikakku, kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa, daga duk sharrin abin da ya halitta. Ku kula da wannan siyakin hadisin domin mu gane fiqhu. Sai malamai suka kafa hujja da wannan hadisin suka ce anna kalimatin lahi ghairu makhluqa, kalmomin Allah ai su ba halittattu ba ne. Domin wasu suna ce alkur'ani halitta ne, wasu ce alkur'ani ba halitta ba ne. Wannan babi ne babba da ake takaddama a kai tun zamanin baya. Malam Ahmad bin Hanbal ya wahala wurin sarakuna tun daga sarki Khalifa Ma'amun da ƙannan shi irin su Zahiru Billah, Al-Mutasim Billah da sauransu, sun wahalar da Ahmad bin Hanbal, an mai bulala akan yaƙi yadda Alƙur'ani halittar Allah ne, ya tsaya akan Alƙur'ani maganar Allah ne. An sa shi ya suma, an sumar da shi a bakin kasuwa, a caka mai mashi a jiki da takobi, in yayi motsi sai a ce bai suma ba na gaske, in bai yi motsi ba a ce ya suma, a bashi ya farfado a ci gaba. Ya wahala ƙwarai, ya ce shi ba zai janye wannan kalman ba. Su kuma sarakuna da malaman bid'a sun yadda akan cewa a ce alkur'ani halittar Allah ne, ba magana ba, Allah ya halicci wannan ne. To wannan mahalli ne da aka kai komo tsawon zamani. Shine nan malam yake cewa da wannan hadisin ma malamai sun daɗa kafa hujja cewa Lallai shi Alƙur'ani ba halitta ba ne, shine maganar Allah, ba halitta ba ne. Qalu, suka ce, li anna al-isti'azata bil makhluqi shirkun, domin ai neman isti'aza, neman tsari da abin da Allah ya halitta shirka ne ai. Domin in Alƙur'ani magana, in Alƙur'ani halittan Allah ne, me yasa aka ce mana a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, cewa man nazala manzilan faqala wannan kalma lam yadurruhu zalika shay'un hatta yarhala min manzilihi zalik, ba abin da zai cutar da shi har ya bar wurin. To an hana mu neman taimako da halittaccen abu, aljani. To ya kuma za mu zo mu nemi taimako da halittaccen abu, kalmomi na Allah? To shine abin da malam yake cewa wannan dalili ne da yake nuna Alkur'ani magana ce ta Allah, ba halittan Allah ba. Wannan al'amari ne da Ahlus Sunna suka haɗu a kai. Ahlus Sunna sun haɗu a kan wannan magana. Amma 'yan aƙidar Ibadiyya, aƙida ce ta nau'in Khawarij, da kuma wasu 'yan aƙida ta bidiyo'i daga cikin mutanen Mu'tazila, su suna ganin cewa a'a, Alƙur'anin nan fa yana nan a halittar Allah, ba magana ba, mas'ala ce ta siyasa wannan. Su haka suka ce, wai mas'alar siyasa ce, amma ba wai mas'ala ce ta aƙida ba. Wal iyazu billah. Ala ayyi halin, dalili ne nan da yake nuna mana kalmomi na Allah su ba halittattu ba ne, shi yasa ka nemi tsarin da su. Ya halatta ka nemi tsarin Allah da su, amma bai halatta ka nemi tsarin Allah da halittattun abubuwa ba. Shine abu na uku. Arabi'a, na huɗu kuma, fadilatu hadha du'a ma iqtisarihi. Mun ji falalan wannan addu'a tare da cewa addu'a ce ba ta da tsawo, ba ta da tsawo, ga falala, cikin ƙanƙanin lokaci ka riƙe. Sai na ƙarshe, na biyar, anna ƙauna shay yahsulu bihi maslahatun dunyawiyya min kaffi sharrin aw jalbi naf'in la yadullu ala annahu laysa min ash-shirki. Malam ya ce abu na ƙarshe da za mu koya a wannan babin shine mu kula wai domin an samu fa'ida na duniya da abu na ya kange ka daga sharri ko ya jawo maka wani amfani, ba shi yake nuna kawai wannan abun ba shirka ba ne. Mu kula, don wannan na daga cikin gaban shubuha da shaidan yake kawo ma mutane. To ai malamin nan da kace yana ba da shirka, yana ba da laƙani, ai duk abubuwan da yake ba mata ɗin da 'yan siyasan da jama'an yana faruwa. Haka suka ce, ai duk abin da ya yi yana tabbata. To shi ne malam yake cewa ba wai don fa'ida na faruwa da abin wai sai ya tada shi daga shirka ba. Zai yi shirkan ne Allah don ya jarraba mutum sai ya bashi ya ta buga abin shi, amma shirka ne. Don haka yana da kyau mu kula, shirka ta bazu ko'ina. Annabinmu ya gaya mana wani hadisi mai ban tsoro, ya kwatanta mana wuta da aljanna a ƙafafuwan takalma biyu, cewa aljanna ta fi kusa da kai fiye da ɗaya ɗan uwan takalminka. Haka wuta ma take, ta fi kusa da kai fiye da ɗaya ƙafan takalminka. Takalma kana tafiya ɗaya na bugun ɗaya saboda kusanci, ko ba su bugi juna ba dai suna tare da juna. Ka ɗaga wannan ka sauke wannan, ka ɗaga wannan ka sauke wannan. To wuta da aljanna suna kusa da mutum fiye da yadda wannan ƙafafuwan takalmin shi suke kusa da juna. Abu kankani mutum zai yi, in Allah ya so sai ya yafe mu. Kamar yadda wani ya ɗauke itaciya da take cutar da mutane a hanya, daga hanya ya kawar, wannan abin Allah ya gani ya yafe mu. Shi yasa aka ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, ko mai kankantar aikin alheri kar ka raina shi, in Allah ya so da shi sai ya yafe maka.
Wata karuwa cikin Bani Isra'ila ta ga kare na jin kishi, ta ɗauki takalmi ta ɗibo ruwa ta bashi ya sha, Allah ya sa ta aljanna sanadiyan wannan. To haka ɗaya gefen ma, aiki ɗaya mutum zai yi na sharri, Allah ya kama shi ya wurga wuta. Kamar yadda yake gaya mana, mutum zai faɗi kalma bai ma damu da ita ba, amma ya yi shekara 70 yana nutso a wuta sanadiyan wannan kalmar da ya faɗi. Allah ya tsare mu. Sanadiyan wannan kalma ɗaya sai ya ta nutso a wuta, ya ta nutso a wuta. Kamar yadda wani mutum yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a je yaƙin Tabuk, amma ya furta wata kalma, ya kira Annabi da sahabbai da masu manyan ciki ko kwaɗayi ko wani abu irin wannan. Kalma ce wai ya ce wasa yake yi kawai, amma aya ta sauka take cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da Allah da ayoyin shi da manzon Allah kuke izgili? Kar ku kawo wani uzuri ba, kun kafirta bayan imaninku, da da imani, amma wannan kalmar ta fitar da ku daga imani. To kalma ɗaya mutum zai faɗa bai damu ba, amma ta shigar da shi wuta. Shi yasa yana da kyau mu laƙanci darussan tauhidi, mu laƙanci darussan tauhidi. A darussan tauhidi ne al'amura suke fito mana fili a matsayin mu bayi ne, Allah shine Ubangijinmu. Mu rayu akan haka tsakanin mai mu da mu ɗin, wato tsakanin shi mai shi Ubangiji da bayin shi. Amma kana rayuwa kamar kai ne ubangijin kanka, ka yanke dokar da kake so, ka aikata abin da kake so, ka faɗa abin da kake so, ka yi abin da kake so, ka yi ma abin da kake so dariya. To wannan akwai haɗari, alamu ne na taɓewa ga mutum ya zama mai wannan siffa. Amma idan an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zuciyarsu ta yi rauni, ta ji tsoro. Haka ake son mumin, ka ji tsoro, ka san kai bawa ne. Shi Ubangiji ya ce wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun, ku ji tsoro na. Allah ya ce ni kadai za ku ji tsoro, saboda yana da abun ban tsoron. Tauhidi ne kawai mai gyara alaka tsakanin bawa da ubangijin shi, shi kadai. Ba wani fanni a addini mai gyara tsakanin bawa da ubangijin shi sai tauhidi. Shi yasa muna ma juna nasiha da wasiya da riko da tauhidin nan, da fahimtar shi, da hukunta shi a rayuwarmu. Sai ga rayuwarmu ta canza, kalmominmu iri ɗaya, mu'amalolinmu ɗaya, dokokinmu ɗaya, kawunanmu tare. Amma idan tauhidi ba shi yake hukunta tsakaninmu ba, sai ka ga abin da kake gani yau, musulmi kala-kala, kowa ya abin da ya so. To wannan akwai haɗari. Dama za mu raba kashi 73. Annabi ya ce kullu hafin nari illa wahida, dukkanin 73 wuta banda guda ɗaya. Allah ka sa mu cikin ɗaya. Kullu hafin nari illa wahida, dukkanin su wuta banda ɗaya. Sai ya siffanta mana ɗayan, ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, wanda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina, to su ne wanda suke masu tsira. Yaya itiqadinka irin na Annabi da sahaban shi? Ya mu'amalanka irin na Annabi da sahaban shi? Yaya ibadanka irin na Annabi da sahaban shi? In e ne to kana ci, in a'a ne to mutum bai ci. Ba sunan ƙungiya ba ne abin, ba sunan malami ba ne abin, a'a kai da kanka ne ya kake. Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so kuma yadda da shi. A nan ya kawo mana ƙarshen waɗannan babuka guda biyu. Nan wurin za mu dakata insha Allah. Ƙarfe nawa ake sallah? Da 20 ko nan da minti 5 kenan. Tayyib.
To muna iya cikewa inda tambayoyi ko ƙarin bayani ko wani abu kamar haka,